Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na 50 na marubuciya Ummi Khairat. Kawu na gama fakin, Kamis ya taho da sauri ya buɗe masa mota ya matsa baya. Fitowa kawun ya yana baza babbar riga sa don fa likafa ta ci gaba. Kaya kan falle su yake kamar ba gobe. Yana fitowa Kamis ya matsa ya ɗau briefcase ɗinsa tare da rufe masa motar. Sai da ya raka shi har bakin ƙofar falon su kafin ya tsaya tare da miƙa masa jakar bayan ya durƙusa. Karɓar jakar kawu ya yi zai wuce, Kamis ya tsaye da shi. Ga wannan Alhaji, masinjan kotu ne ya zo ya kawo ya ce a baka. Cak kawu ya tsaya kafin ya juyo ya kalli takardar ba tare da ya karɓe ta daga hannun Kamis ɗin ba, ya shiga maimaita sunan kotu da ya ambata. Tunani ya shiga yi kan me ya haɗa shi da kotu da har za a aiko masa da takarda daga can. Iya tunaninsa bai hango ko tuno komai ba, sai kawai ya sa hannu ya karɓa tare da wucewa ɗakinsa. Ajiye takardar ya shiga rage manyan kayan jikinsa kafin ya nemi waje ya zauna tare da ɗaukar takardar don fa hankalinsa ya kasa kwanciya da ita. A hankali ya farke ta, sai dai ya kasa buɗewa sai aukin juya ta da yake yi a hannu kafin ya iya buɗe ta da ƙyar. To abinka da mara gaskiya, yana buɗewa ya shiga karanta abin da ke rubuce, gabansa na ɗan faɗuwa. Wani irin rawa jikinsa ya ɗauka da ya sa takardar ta subuce daga hannunsa ta faɗi. Ana ƙararsa a kan zargin kisar 'yar ɗan uwansa. Wani irin kakkaurin yawu ya haɗiya da ƙyar yana zaro ido kamar wanda ke gaban kotun tun yanzu. Tunanin wa yake ƙarar tasa ya sa ya kai hannunsa da ke rawa ya ɗau takardar da ƙyar, sai dai ta kasa zama saboda yadda hannunsa ke ɓari. Barin ta ya yi har ya ɗan samu nutsuwa kafin ya sake ɗauka. A mugun zabure ya miƙe tsaye ganin sunan da ke kan takardar. Anya kuwa idanunsa gaskiya suka nuna mai? Kai anya ma kuwa ba makuwa aka yi ba? In ba haka ba ta ya zai ga wannan suna? Lallai makuwa ɗin ya yi. Ajiyar zuciya ya sauke ya tashi zuwa banɗaki ya wanka ya canja kayansa zuwa marasa nauyi ya ci abinci kafin ya tashi ya kuma ɗauko ta. Shigowar momin mai gado ya sa ta ya dakata yana kallon ta sanye cikin wata dakakkiyar shaddar da ta sha aiki hannu da wuya har ƙasa. Zama ta a gefensa cikin sakar masa makirin murmushi kafin ta shafi fuskarsa cikin kisa da kisisina. Dubansa ta yi tana kashe murya da ido. Sannu da zuwa my love, ashe ka dawo, na ga alamun ma har ka ci abinci ko? Gyaɗa mata kai ya kawai ya shiga sake buɗe takardar. Ɗan leƙowa ta yi da son karantawa, sai dai wurgin da ya da takardar yana ta samun damar sai ta yi saurin cafewa. Ta ajiye tana kallon shi. Hannu biyu aka ya shiga kaiwa da dawowa cikin matsanancin tashin hankali da ɗimuwa. Wani irin rawa kafafunsa suka ɗiba da ya sa ya yi saurin zuwa gun kujerar kusa da shi ya zaune, har lokacin hannunsa biyu a ɗore a kan shi. Da sauri ta tashi ta koma kusa da shi tana riƙo hannunsa ganin yadda gaba ɗaya ya fita a hayyacinsa. Wai me ke faruwa ne baban mai gado? Me tashin hankalinka haka? Faɗa mini don Allah. Kallonta ya yi kamar ba zai ce mata wani abu ba, sai kuma ta ga yayi zumbur ya tashi wayarsa ya ɗauko ya dawo ya miƙa mata, bakinsa na ɓari ya shiga yi mata magana. Kira min Alhaji Haladu, ya faɗa da ina. Karɓar wayar ta shiga locks ɗin ta yi dialing lambar Alhaji Haladu ta saka a speaker, sannan ta ajiye masa hannun kujerar kusa da shi yadda zai ji sosai. Bai amsa sallamar da Alhaji Haladu ke masa ba ya shiga bayyana masa dalilin kiransa, har lokacin jikinsa da muryarsa gaba ɗaya rawa suke yi, yanayin da ya alamtawa Alhaji Haladu tabbas akwai matsala. Kana ji na ko Haladu, yanzu na aka kawo min wata takarda wai an kai ni ƙara kotu. Alhaji Haladu ya ce to fa waye ya kai ka kotu kuma me kai masa haka? Alhaji Haladu ya tambaya cikin ɗan jimantawa.
Yarinyar can da muka aika aka kashe mana ita ce take ƙara ta akan zargin ni na aika a kashe ta, sai dai kuma ba su samu nasara ba, don haka tana kotu ta ƙwatar ma kanta haƙƙinta da kuma dukiyarta da na danne. Wani irin ihu Alhaji Haladu ya saki daga can yana faɗin, "Kai Sama'ila, kana cikin hayyacinka kuwa? Ta yarinyar da ta ƙone cikin wuta za a ce ba ta mutu ba, har kuma wai ta san mu ne muka aika a kashe ta? Kai Sama'ila, ni ban yarda da wannan ƙaryar ba. Kana nufin ƙarya na zauna na shirya maka ko me, ko kuwa kana tunanin zan ƙirƙiri ƙarya don na tayar maka da hankali?" Alhaji Haladu ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Sama'ila, ba haka nake nufi ba. Ina nufin ba ka yi tunanin zai iya zama shiri ba ne don a tayar mana da hankali har mu fallasa kanmu. Har gaban mu fa 'yan daban nan suka kawo mana hoto da bidiyon motar nan tana ci da wuta. Haka kuma ga hoton yadda motar nan ta lallotse saboda dukan babbar motar da ta yi." Ɗan shiru kawu ya yi cikin auna abin da yake gaya mai ɗin. Ganin hankalinsa ya fara kwanciya ya sa Alhaji Haladu ya ci gaba da masa bayani. Ni a ganina wannan aikin 'yan adawa da maƙiya ne, don ina zargin Suleiman sosai, ko shi ko wasu abokan adawa ko kuma ma wasu daga cikin danginku, don ganin yadda ka mamaye komai na dukiyar haka ba su samu komai ba, kai na fi tunanin hakan. Wata katuwar ajiyar zuciya kawu ya saki cikin yadda da batun Alhaji Haladu 100%, amma a cikin dangin nasu waye da wannan aikin? Asali ma da yawan su ba su koyi karatun boko ba, balle har su san da shigar da ƙara don a karkara suke. Abin da nake so da kai shine ka kwantar da hankalinka don kar mu bar wata alama da za mu nuna muna da laifi. Abu na gaba, ka tabbatar ka binciko ko ma waye yake son ya yi maka sharri cikin kwana 2, don ka san kwana 3 gare mu kafin zaman kotun. Haka kuma zan kuma binciken 'yan daban nan don tabbatar da sahihancin mutuwar yaran. Na ƙarshe, ko ba mu samu mai aikin ba, sai mu biya alƙalin ya kori ƙarar a matsayin neman ɓata suna ne. Murmushin farin ciki kawu ya saki yana jinjina kaifin basira irin na Alhaji Haladu. Shi yasa nake son yin aiki da kai don kana da matuƙar basira da wayo. Ban yi tunanin da kai ba don ba ma na cikin hayyacina. Allah ya bar mu tare. Alhaji Haladu ya ce, "Zaman duniya a iyawa ne Sama'ila, in baka iya ba kuwa ka sha wahala. In dai kana so ka cimma wani abu a rayuwa, dole sai ka faɗaɗa ƙwaƙwalwarka da tunaninka, in ba haka ba kuwa da wuri kwaɓarka za ta dinga yin ruwa. Kai kam ba ka da matsala tunda kana tare da ni, insha Allah ba abin da zai tunkaro mu da zai gagare mu warwarewa. Kai dai kawai ka yi yadda na ce, ka ji ko?" Tun yanzu zan fara aiwatarwa, zan kira wasu sababbin yara da na samu don sun iya aiki sosai. Ƙauyenmu zan tura su da adires ɗin duka gidajen 'yan uwanmu da na san za su iya aikata wannan gangancin, a yi musu gargaɗi mai shiga jiki don gano waye ya hakan. Batun wanda suka yi aikin kisan yaran kuma tana hannunka tunda yaranka ne. Da haka suka yi sallama, kowa ya fara aiwatar da abin da ya kamata ta ɓangaren sa cikin son ganin sun samo bakin zaren tare da dakushe matsalar da suke wa kallon ba komai ba ce wacce ta tunkaro su. Washe gari tunda ta idar da sallah ba ta koma bacci ba, gyaran ɗakin ta ta yi, ta fito falo ma ta yi masa abin da ya dace kafin ta shiga ƙoƙarin sama musu abin da za su ci, sai dai rashin abin da za a sarrafa ya sa ba ta gabatar da komai ba ta fito. Kamar ta koma ɗakinta sai kuma nasihohin Malama Hajara ta dawo kanta. Murɗa handle ɗin ɗakin ta yi ta shiga bayan ta yi knocking. Kwance ta same shi alamun bacci ya koma bayan ya yi sallah don babu masallaci a kusa da su ya sa ya yi a gida.
Toilet ta shiga ta wanke masa tare da fitowa ta ɗan gyaggyara tsakar bedroom ɗin, ta maida masa kayan da ya cire cikin side ɗaya na wardrobe ɗin ɗakin. Tana gamawa ta fice ta koma nata room ɗin ta kwanta tunda babu abin da za ta yi. Ƙarfe 11 sannan ya tashi, ya sha mamakin ganin an gyara ɗakin, haka ma toilet. Ya san wannan aikin nata ne don su biyu ne kaɗai a gidan. Sosai ya ji wani irin haushin kansa ya kama shi ganin yadda take iya ƙoƙarinta wajen ganin ta sauke haƙƙoƙin da ke kanta. Wato dai ita ta fita har a wajen Allah tunda bata ƙware shi ba ko ta ina, shi kuma nata haƙƙoƙin in bai sauke ba shi da Allah. Yana yin wanka ya fita ya nema musu abin da za su ci, sanin ba komai da suke da shi a gidan na sarrafawa. Nata ya kai mata ɗaki tare da sanar da ita ga breakfast nan. Godiya ta masa ta tare. Ta tashi ta buɗe don yunwa dama take ji sosai. Tana gama ci ta yadda containers ɗin. Ranar gaba ɗaya siyo musu take away ya yi kafin washe gari ya musu siyayyar kayan abinci. Duk yadda suka hau suka yi zaton case ɗin zai kasance, sai dai ya sha hankalinsu. Dangin kawu tuni suka tabbatar masa da ba san komai ba kan maganar da ake tuhumar su da shi. Su kuma 'yan daban Alhaji Haladu sun tabbatar masa da sun ƙone gaba ɗaya. Abin fa ya haɗe wasu kawu suka rasa abin yi, abin kamawa kan lamarin. Faɗa da wanda baka gani ba kuma baka sani ba, to ta yaya za su kama al'amarin? Dole haka suka haƙura suka zuba wa sarautar Allah ido. Ranar shiga kotu ba ƙaramin cika harabar cikin kotun yayi ba, don kuɗi Saraki ya biya aka dinga sanarwa a gidajen rediyo da talabijin. Hankalin su kawu fa ya kai ƙololuwa wajen tashi, don komai na zuwan musu a bazata ne. Faɗar irin firgitar da su Alhaji Haladu suka yi lokacin da suka ga Kisina da Saraki ma ɓata lokaci ne. Iya ruɗanin da ya wanzu a kan fuskar su ya iya shaidawa duk mai kallon su sun aikata laifin da ake tuhumar su da shi. Ko da aka karanto ƙara, tashi lauyan su ya gabatar da kansa kama Barista Sudais da ke kare su Kisina. Tambayoyin lauyan su kawu ya yi ta yawa Kisina cikin sansa ya ruɗa ta, sai dai tuni Barista Sudais ya bayyana da tare da bayyana Saraki a matsayin shaida na gani da ido, tare aka so a kashe su. Lauyan su kawu ya zata zai iya hautsina Saraki, sai dai bai san yana dealing da babban lauya ba ne. Sai ga cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙurewa lauyan su kawu tunani, ya kuma sa ya ƙaryata tambayoyinsa da kansa ta sigar da bai sani ba. Hakan kuma ya ƙara wa Barista Sudais ƙaimi, ya shiga ragargaza su kawu da tambayoyi lokacin da suka shiga wajen ba da shaida kafin ya kai ga gabatar da shaidu kuma na komai da komai. Tun kafin a je ko'ina masu kallon shari'ar suka tabbatar da su kawu ba su da gaskiya ba ta yadda bakunansu ya dinga bambanta da juna wajen ba da amsar da yawa daga cikin tambayoyin da aka musu. Komai ya ƙare wa su kawu ne lokacin da Barista Sudais ya fara gabatar da hujjoji. Mafi ɗaga hankalinsu shine bidiyoyin da aka nuna kusan guda huɗu. Na ɗaya, lokacin da kawu ya saka 'yan daban bin bayan Kisina zuwa kulob ɗin domin su yi mata wunin kamar yadda ya ce. Na biyu, bidiyonsa ne shi ma ya kira Alhaji Haladu suna tattaunawa a kan batun Kisina da yadda suke tsarin mallakar komai nata. Na uku kuma cikakkun fuskokinsu ne sa'in da suke zaune a falon Alhaji Haladu suna tsara yadda za su canja takardun kamfanonuwan su yi na ƙarya su ba ta ta sa hannu, da kuma jabun kuɗaɗen da suka yi damfara. Na ƙarshe kuwa da 'yan ta'addansu ne zaune suke tattauna yadda mutuwar su Kisina ya kasance.
Zuwa lokacin da wannan bidiyon ya ƙare gaba ɗaya ruɗewa ihu kotun ya yi gaba ɗaya, gurin ya ruɗe da tsinuwa da zage-zage da ake jifansu da shi, har sai da alƙali ya buga guduma kafin aka samu mutane suka yi shiru, shi ma fa da ƙyar aka samu hakan. Zuwa wannan lokacin kawu ya san ba shi da wata mafita face gaskata gaskiya, tunda ko bai amsa ba shaidu sun tabbatar da laifinsu, so ba tare da ja-in ja ba ya gaskata duk wata shaida da aka gabatar lokacin da alƙali ya tambaye shi. Ganin kawu ya amsa laifinsa ya sa shi ma cikin rashin abin yi Alhaji Haladu ya amsa, sai dai ya zargi kawu kan cewa shi ne ya dinga kawo duk wata shawara da suka aikata. Nan fa cece-kuce ya ɓarke tsakaninsu, suka shiga tona wa juna asiri gaban dubban jama'ar da suka halarci zaman kotun. Ba tare da wani jan rai ba alƙali ya yanke musu hukuncin shekaru masu tarin yawa a cikin gidan yari bayan an umarce su da maida mata dukkan wata kadara tata, haka kuma za su biya tara na kuɗaɗe masu dama kimanin miliyan 50-50. Mutane da dama sun ji daɗin hukuncin da aka zartarwa da su kawu, yayin da wasu suke ganin hukuncin ya yi kaɗan. Ba ɓata lokaci aka tafi da su gidan yari, mutane na jifan su tare da Allah wadai da ayyuka irin nasu. Rubutacciyar takarda aka kai wa dukkan wani banki da suke amfani da shi, aka tattara kuɗaɗen kowannensu don biyan tarar da aka yanka musu. A akawun ɗin kawu ko rabin kuɗin da ake buƙata ba a samu ba, dole ya sa aka haɗa da kadarorinsa da ba su wuce uku ba. Gida ɗaya sai wasu filaye, da ƙyar dai aka samu aka haɗa kuɗin, don kawu ba ƙaramin asharari ba ne. Komai ya samu kan mata da abokai yake ɓarnatarwa, shi ya sa ba shi da wani abin a zo a gani. Shi kan Alhaji Haladu an samu kuɗi sosai a akawun ɗin shi, amma shi ma sai da aka haɗa da siyar da wani tangamemen gidan da ya gama ginawa kwanaki kafin kuɗin su haɗu. Ba ɓata lokaci aka miƙa kuɗi ga kotu, su kuma suka umarci da a kai kuɗin wa Kisna domin wannan diyyar jinyar da suka saka su ne ita da Saraki. Cikin ikon Allah sai ga komai ya fara dawowa daidai don yau kwana 2 da gama shari'a, sai dai har yau suna zaune a gidan da ya kama haya ne. Ta je gidansu inda ta tarar Momi da 'yarta mai gado sun tattara kayansu sun tsere don gudun kada asirin munafunce-munafunce da shirye-shiryen da suka dinga binta da shi ya bayyana a kotu ta yanke musu hukunci. Sallamar ma'aikatan gidan ta yi duka bayan ta sa a nemo mata wanda kawu ya sallama da bata nan, sai dai ba dukansu aka samu ba, haka ta raba musu wannan miliyan 50 kasanta na diyyar wajen su Alhaji Haladu ɗin duka da akan su je su samu sana'a don za ta rufe gidan ne. Suna gama tafiya ta shiga ɗakin ta ta ɗauki abubuwan da take buƙata, haka ma na Saraki ta shiga da niyyar ɗebo masa nashi kayan. Wani ɗan ƙaramin littafi mai matuƙar kyau da ta gani ta ɗauka ta shiga jujjuya shi a hannunta kafin ta buɗe jakarta ta jefa shi don ya mata kyau sosai. Tana son ba za ta bashi, ta san ba za ta bashi abinsa ba. Kayan gidan kuwa ma'aikatan gidan ta rabawa ta ce su kai gidajensu wa iyalansu su yi amfani da shi. Godiya kam ta sha ta kamar za su mata sujjada har sai da ta dakatar da su tukunna. A ranar ta sa aka buga wa gidan kwaɗo tare da saka shi a kasuwa. Don ko a lissafi ba ta kuma san ta ƙara haɗa shi cikin kadarorinta don mafiya yawan munanan ƙaddarar rayuwarta a cikin shi ya faru. Mutuwar iyayenta da zuwa mummunar rayuwar da ta yi a baya, zaman kawu cikinsa zuwa abin da suka aikata mata duk a cikinsa ne, da haka ta ji sam gidan ya fita a ranta, gwara ta saida shi ta manta da komai da ya faru. A to dama kuma haka ne.
Ƙarshen duk wani mugu baya kyau, tun a duniya mutum zai fara girbar sakamakon munanan ayyukansa. Mutum yakan daɗe yana zalunci da cuta yana tunanin yana da wani wayo. Abin da masu irin wannan aikin ba sa ganewa shine ta lalace Allah ya musu. Wasunsu tun a duniya za mu fara ganin sakamakon hakan, wasu kuwa sai an je ƙiyama. Allah ya tsare mu daga sharrin zuciyoyinmu, ya sa mu fi ƙarfinsu, ya kuma ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ƙara kare mu daga sharrin duk abin da zai cutar da mu. Allah ya ba mu kariya. Amin summa amin. Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah bisa.